Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To, daga fadar gwamnatin jihar Zamfara bari mu leƙa hukumar zakka da waƙafi ta jihar Zamfara, inda a wannan mako mai ƙarewa ne hukumar ta gudanar da wani gagarumin biki don yaye wasu ɗalibai mata su 100 da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin koya masu sana'o'in hannu daban-daban ta hannun hukumar, waɗanda suka kwashe makonni 2 suna karɓar horo. Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda shugaban hukumar zakka da waƙafin ta jihar Zamfara, Farfesa Kabiru Umar Jabaka, ya wakilta, shi dai ne ya gabatar da saƙon fata alkhairi ga waɗanda suka samu nasarar shiga cikin wannan shiri a rukunin farko.
Sai muka yanke shawarar farawa da mata waɗanda su ne ainihin wato mafi tsananin buƙata. Don haka ga wannan tsari muka ɗauko mace 100 domin a horar da su ainihin wato sana'o'i. An horar da su kamar sana'o'i guda uku. Akwai shirya wato sabulai na wanke-wanke da ainihin wato na gyaran gashi da na ƙansasa ɗaki, waɗanda ya zama cewa cikin waɗannan ɓangaren irin waɗannan abubuwa da ake haɗawa, a namu nazari mun dibi waɗanda ya kasance cewa sun fi kasuwa. Ma'ana abin da aka koya musu, mun tsaya mun tsinci waɗanda maganin ba su wahalar sayarwa. Sannan wannan an horar da daga cikin 100 ɗin nan mace 72 su aka koya ma wannan sana'a. Sannan an horar da 14 su kuma yadda ake ɗinka zannuwan gado na alfarma, manya da matsakaita da ƙanana. 14 daga ciki su ko an horar da su yadda ake ainihin wato ɗinka jikkuna na zamani na ƙawa na mata. Wannan ya aka haɗa shi zai ba mu 100 kammale. To muna gode ma Allah da ya gwada mana ainihin wato wannan manufa a mataki na farko, karo na farko ta cika. Mun horar da mata 100, yau suke ƙare wato ainihin wato wannan training da aka yi musu. Kamar yadda ainihin abin ya gudana, wannan hukuma ta zakka da wakafi muddar horar da su ita ta ɗauki nauyin horar da su, kayan da ake ainihin amfani da su lokacin koyar da su waɗannan sana'o'i, ita ta ɗauki nauyin sauke su baki ɗaya da ainihin abincin su safe da rana da maraice da kula da lafiya. Wannan hukuma ita ta ɗauki wannan. Sannan daga ƙarshe, bayan sun kammala wannan horaswa, wannan hukuma tana da tsari wadda kowace ta halarci wannan, to za a ba ta tallafin irin kayan aikin sana'ar da aka koya mata domin ainihin ta je ta ci gaba da wannan sana'a. Sannan daga ƙarshe wannan hukuma ta tsara waɗanda aka yi ma wannan horarwa, to kowace kuma za a haɗa mata da 5,000 na mota.
Allah ya taimaka. Da kyau, insha Allah, Allah zai taimake ki. Amin. To ga
Bara'atu Mamman Gusau.
A madadin wannan hukumar ta zakka da wakafi ta jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Profesa Kabir Umar Jabaka, ga wannan takardar shahada da 'yan kayayyaki da ɗan kuɗin mota da aka tanada domin ya baku, nuna jin daɗi da ƙoƙarin da kuka yi, da fatan Allah ya sa albarka ga horon da aka baku da kuma koyon da kuka yi. Allah ya sa wannan ya zama sanadin ci gaba da kuma bunƙasar kasuwancin ki da kuma taimaka ma wasu.
Sunana Bara'atu Mamman daga Gusau Local Government. Muna godiya ga wannan tallafi da aka bamu, musamman ga shugaban wannan zakka da waƙafi, wato Umar Jabaka, da kuma gwamnan jihar Zamfara. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma muna godiya ga malamanmu, sun yi ƙoƙari sosai da sosai, kuma insha Allah muna fatan mun iya abin da muka koya.
Me kika koya?
Na koyi room freshener da car wash da shampoo, abu wankin kai. Insha Allah ina fatan da na je gida kayan da suka ba mu tallafi zan yi ƙoƙarin yi, kuma ina fatan wannan sana'a za ta ɗore mun har iya ƙarshen rayuwata.
Sunana Fatima Ibrahim.
Na'am.
Daga masarautar Ƙaura Namoda.
Masha Allah, me kika koya?
Na koyi jakunkuna.
To.
Jakunkuna. Masha Allah. To ya zaki bayyana mana farin cikin ki bisa?
Gaskiya farin ciki na bai boyuwa. Na yi matuƙar farin ciki. Muna godiya da Profesa Kabiru Umar Marafa Jabaka da shi mai girma gwamna da ma wasu waɗanda sa hannu cikin wanga tallafi da an ka bamu. Wallahi muna godiya, muna farin ciki da wanga abu da an ka mana. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara
Yanzu
Sunana Fatima Lawal daga masarautar Tsafe.
Me kika koya?
Na koyi ɗinka zannuwan gado.
Ya zaki bayyana farin cikin ki bisa wannan ƙoƙari da ita gwamnati ta yi muku?
Farko dai ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan ina godiya ga shugaban kwamitin zakka da waƙafi na jihar Zamfara, Profesa Alhaji Kabiru Muhammad Jabaka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga gwamnan jihar Zamfara. Ya taimaka mana har ya ba mu tallafi transport mu hau mota 5,000. Mun gode, Allah ya saka mishi da alkhairi. Da dukkan wanda ke da sa hannu ga wannan masana'antar da aka zo aka koya mana, Allah ya saka musu da alkhairi.
Wani tasiri wannan misali zai yi ga rayuwarki, wannan sana'a da kike?
Tasiri ko ƙwarai da gaske insha Allah, saboda yanzu aka fara kenan, bi iznillahi sai mun kai labari in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi. Dama dai muna dan tabawa a saro a saida, yanzu kaga ba sai an saro ba, mun samu ci gaba tunda mun iya ɗinkawa. Insha Allah muna zannuwan gado masu hilo 2, masu hilo 4, masu 6, akwai masu 8, akwai masu 10 da masu blanket, duk an koya mana yadda ake yin su. Kuma yanzu insha Allah babu wanda ni dai ba zan iya yi ba in Allah ya yarda.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dottijo. Gwamnan mu a Zamfara. PDP ce za mu bi domin mun gane.
To duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin Daga Fadar Gwamnati na wannan makon, da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle.